Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A zaman da ya gabata muna ta karatu akan mudaf da mudafun ilai. A wannan zaman ma za mu ci gaba da karatu akan mudaf da mudafun ilai. Jumlar mu ta gaba ita ce jumla ta 13, inda ake ce mana bintu Hamidin fil madrasati wa bintu Muhammadin fil jami'ati. Ma'ana ‘yar Hamid a makaranta take, ‘yar Muhammad kuma a jami'a take. To in muka tashi li'irabi nan za mu ce bintu shine mubtada wa huwa mudaf, Hamidin mudafun ilai. Fil madrasati kuma sai koma jarun wa majrurun shibul jumla khabar. Mun gane ai, jarun wa majrurun shibul jumla khabar. Shi ma wa bintu Muhammadin fil jami'ati nan ma shi ma bintu mubtada ne wa huwa mudaf, ma'ana mudaf an mallaka. Dama mudaf mun ci shine abin da aka mallaka, Muhammadin mudafun ilai, Muhammad shine ya mallaki yarinyar, ma'ana ai Muhammad shine baban yarinyar, shine ya mallaki yarinyar, bintu ita kuma ita aka mallaka. So bintu mubtada wa mudaf, Muhammadin mudafun ilai, fil jami'ati jarun majrurun shibul jumla khabar. Sai jumlar mu ta gaba aka ce ismul mudarrisi Sa'idun wasmul muhandisi Khalidun. Ismul mudarrisi Sa'id wasmul muhandisi Khalid. Ismul mudarrisi Sa'idun, sunan malamin Sa'idu, wasmul muhandisi Khalidun, injiniyan kuma sunansa Khalid. To yanzu muka tashi lirabi nan za mu ce wannan mubtada ne wa huwa mudaf, ismu kenan. Al mudarris zai koma mudafun ilai. To menene khabar din Sa'idun? Na'am, wani irin khabar ne nan? Wannan khabarin mufrad ne. Zamu ga a nan bintu Hamidin fil madrasati, khabar din jarun wa majrurun ne fil madrasati. Amma nan ismul mudarrisi Sa'idun, khabar din khabarun mufrad ne, single word khabar ne, saboda kalma ɗaya ce ta zo tana ba da labarin, ba jarun wa majrurun ba ne ba. So don haka wannan single word khabar ne. Dama mun yi khabar guda biyar a karatunmu. Muka ce akwai na farko shine khabarun mufrad, akwai kuma jarun wa majrurun shibul jumla khabar, akwai kuma zarfun shibul jumla khabar, akwai kuma jumlatul fi'liya khabar, akwai kuma jumlatul ismiya khabar. Jumlatul ismiya khabar ita ce ba mu kawo misalin ta ba, kuma ita insha Allah ita ma za mu kawo misalin ta. So wasmul muhandisi Khalidun, ismu mubtada wa mudaf, al muhandisi mudafun ilayhi, Khalidun khabar. Ammu ɗalibi ghaniyun. Ammu shine ɗan uwan mahaifi ko yayansa ko ƙaninsa, baffa kenan, uncle kenan. So ammu ɗalibi ghaniyun, baffan ɗalibin mawadaci ne, baffan ɗalibin mawadaci ne. So a nan ammu shine mubtada wa huwa mudaf, at-talibu mudafun ilai. Menene khabar ɗin ghaniyun? Baffan ɗalibin, ba ni labari game da shi, sai ka ce ghaniyun mawadaci ne. So ghaniyun shine khabar. Wani irin khabar ne wannan? Na'am, khabarun mufrad ne. Babul masjidi maftuhun wa babul madrasati mughlaqun. Babul masjidi maftuhun wa babul madrasati mughlaqun. Babul masjidi maftuhun, ƙofar masallacin a buɗe take, wa babul madrasati mughlaqun, ƙofar makaranta kuma a kulle take. So a nan abin da za mu gane shine babu mubtada ne wa huwa mudaf. Dama ana ce mana mudaf da mudafun ilai za su iya zuwa ɓangaren mubtada kuma za su iya zuwa ɓangaren khabar. Ma'ana abu zai iya kasancewa mubtada ne kuma sai aka mallake shi kamar a nan. So babu mubtada wa mudaf, al masjidi mudafun ilai. So ƙofar masallacin, ba ni labari game da ita, sai ka ce maftuhun, a buɗe take. Wani irin khabar ne wannan? Khabarun mufrad ne. Wa babul madrasati mughlaqun, irin li'irabi ɗaya ne. Khalu Hamidin faqirun. To menene bambanci tsakanin ammun da khalun? Shi khalun shine ɗan uwan mahaifiya ko yayanta ko ƙaninta, shine maternal uncle. Shi kuma ammu shine paternal uncle, ɗan uwan mahaifi. Khalu ɗan uwan mahaifiya. So khalu Hamidin sai a ce kawun Hamid, faqirun talaka ne. So khalu shine mubtada wa mudaf, Hamidin mudafun ilai, faqirun shine khabar. Wani irin khabar ne wannan? Khabarun mufrad, ba jarun wa majrurun shibul jumla khabar ba ne ba. Sayyaratu Abbasin fi shari'i, sayyaratu Abbasin fi shari'i, sayyaratu Abbasin, mota Abbas. To bani labari game da ita, fi shari'i tana kan titi, fi shari'i tana kan titi. So muka tashi li'irabi sai mu ce sayyaratu mubtada wa mudaf, Abbasin mudafun ilai. Kun ga dama mudaf shi aka mallaka, to Abbas ai Abbas ne ya mallaki mota, shine sayyaratu Abbasin. So sayyaratu mubtada wa mudaf, Abbasin mudafun ilai, fi shari'i jarun wa majrurun shibul jumla khabar. So wannan wanda irin khabar ne? Jarun wa majrurun shibul jumla khabar ne, ba khabarun mufrad ba. So Ibnu man anta, kai dan wane ne? Na'am, sai ce ana ibnul mudarris, ni dan malamin ne, ni dan malamin ne.
So a nan in muka zo li'irabi ya zami? Na'am, nan abin da nake so mu gane, khabar ɗinmu sai ya zo a matsayin mudaf da mudafun ilai. Kun ga mudaf sai ya zo a ɓangaren khabar, ba a ɓangaren mubtada ba. Kun ga nan sayyaratu Abbasin fi shari, khabar ya zo a ɓangaren me? A ɓangaren mubtada. So amma a nan khabar ɗin zai zo a ɓangaren mudaf ɗin zai zo a ɓangaren khabar. So ana, menene ana? Damiri ne, wani irin damiri? Munfasil. Dama mun yi ad-dama'ir al-munfasila, su nawa ne detached pronouns ɗin nan? Su 14 ne. Da fatan ka haddace su, su ne kamar haka: huwa, huma, hum, he is a boy; hiya, huma, hunna, she is a girl; anta, antuma, antum, you are a boy; anti, antuma, antunna, you are a girl; ana, I, nahnu, we. These are the pronouns in Arabic. These are the pronouns in Arabic. So ana damiri ne munfasil, kuma an gina shi akan alif sukun, kuma ya zo a mahallin damma saboda mubtada ne, kuma mubtada na ɗaukar damma ne. Mubtada marfu'un bi damma, khabarun marfu'un bi dammataini. Amma a nan me yasa mubtada bai zama marfu'un bi damma ba? Saboda ai mubtadan ya zo matsayin mabani ne, an gina shi akan alif sukun ne. So in na tashi li'irabi sai na ce ana, sai na ce mai damirun munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Sai wannan kuma sai kasance ibnun saboda khabarun marfu'un bid dammataini. So amma ana abin da yasa ibnun bai ɗau dammataini ba, za ka iya faɗa mun? Na'am, saboda in dai khabar ya zama huwa mudaf baya ɗaukar tanwini. Khabar mudaf baya ɗaukar alif da lam, baya ɗaukar tanwini. So nan khabar ne kuma mudaf ne, kuma mudaf baya ɗaukar tanwini, shi yasa dole mu bar shi a Ibnu, ba mu ce ibnun bid dammataini ba. So ana mubtada, Ibnu khabarun wa mudaf, al mudarrisi mudafun ilai. Ma'ana mudaf ya zo a ɓangaren khabar. Sai tambaya ta gaba: ainal kalbu, ina karen yake? Sai aka ce huwa tahta sayyarati, shi yana ƙarƙashin mota. Huwa tahta sayyarati, shi yana ƙarƙashin mota. Dama huwa za ta iya wakilta abu mai hankali ko mara hankali, entities with intellect or entities without intellect. So huwa, me za ka iya faɗa min game da huwa? Na'am, damiri ne, wanda irin damiri? Munfasilun, kuma na ga'ib ne. So huwa damirun munfasilun mabniun ala al-fathati fi mahalli raf'in mubtada. Huwa ita ce mubtada ɗinmu. Tahta fa, na'am, tahta za ka iya tuna wani abu game da tahta? Na'am, tahta zarf ne. Kalma ce da take nuna mana wuri. Dama in dai kalma ta nuna mana wuri ko lokaci, ta zama me? Ta zama zarf, adverb, ko zarfu zaman ko zarfu makan, shine adverb of time ko adverb of place. So huwa mubtada, tahta zarfun, shubhul jumla khabar. Dama na ce mana in muka samu zarf zai iya zama shubhul jumla, kuma shubhul jumla na iya zama khabar. So tahta zarfun, shubhul jumla khabar, as-sayyarati mudafun ilai. Dama na ce mana mudafun ilai na iya zuwa bayan me? Bayan mudaf, kamar ibnul mudarrisi. Nan kun ga Ibnu mudaf ne, al mudarrisi mudafun ilai ne. So mudafun ilai haka zalika zai iya zuwa bayan zarf. Kun ga nan tahta zarf ce, as-sayyarati mudafun ilai ne. Wai mudafun da mudafun ilai sun samo asali ne daga ina? Sun samo asali ne daga kalmar adafa, ya ƙara, yudifu yana ƙarawa, idafatun shine ƙari. Mudafun shine wanda aka ƙara, mudafun ilai shine wanda ya anshi ƙarin. So a nan as-sayyarati mudafun ilai ce, ta anshi ƙarin tahta. Mun gane ai. So mudafun ilai kuma a koda yaushe yana zuwa halin kasancewarsa majrurun. So huwa tahta sayyarati, shi karen yana ƙarƙashin me? Yana ƙarƙashin mota. So sai aka ce mana a tamrin na biyar: kawwin jumalan mufidatan bi mal'il faraghi fi ma yali. Ka samar da jumloli masu ma'ana wanda za su ba da ma'ana ta hanyar cike waɗannan guraben masu zuwa. So nan sai aka baka, yawanci za ka ga ko ka sa mudaf ko kuma ka sa mudafun ilai. A nan mudaf za ka saka. Ko mudaf yana zuwa da wani wasali ne? Na'am, yana zuwa da damma asali, amma wasalinsa na iya ciccanjawa daga damma, fataha, kasra. Sai dai kawai ba zai ɗau fatatain ko kasratain ko dammatain ba, saboda mudaf ba ɗaukar tanwini. So nan kana son dash, aka ce ma dash albaiti mughlaqun, kana son ka ce ƙofar gidan a kulle take. Na'am, sai ka ce me? Babul baiti mughlaqun. Babul baiti mughlaqun. Sai jumlar mu ta biyu aka ce aina dash as-sayyarati, aina dash as-sayyarati, kake saka tambaya ina mukullin motar yake, sai ka ce me? Aina miftahus sayyarati, aina miftahus sayyarati, aina miftahus sayyara. Jumla ta uku: Muhammadun sallallahu alaihi wasallama rasulu me? Rasulu dash. To mudafun ilai zaka saka a nan, lafzul jalala ne, mudafun ilai, sai ka ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallama rasulullahi. Dash at-tabibu ba'idun, kana son ka ce me? Gidan likitan a can nesa yake, zaka ce, sai ka ce baitu tabibi ba'idun, baitu tabibi ba'idun. Kun ga lamu shamsiya ce, sai na shiga na ce baitu tabibi, amma in na raba sai na ce baitu at-tabibi ba'idun, amma in na haɗe sai na ce baitu tabibi ba'idun. Jumla ta biyar aka ce alqur'anu kitabu dash, shi ma nan lafzul jalala zaka saka, sai.
Sai ka ce alƙur'anu kitabullahi, alƙur'anu kitabullahi, alƙur'anu kitabullahi. Khadijatu dash Hamidin. Kana son ka ce Khadija ‘yar Hamid ce. Dama na ce mana bintu na iya ɗaukar ɗiya, ‘ya kenan, ko kuma tana iya ɗaukar yarinya. So a nan ta zo a ma'anarta ta daughter. So Khadijatu bintu Hamidin, Khadijatu bintu Hamidin, Khadijatu bintu Hamid. Ana dash almudarris, ana dash almudarris. Kana son ka ce ni ɗan malamin ne, ya za ka ce? Na'am, sai ka ce ana ibnul mudarrisi. Kar ka ce ana ibnul mudarrisi, ya fi in ka haɗe, kar ka rabe. Ka ce ana ibnul mudarrisi, wannan hamzatul wasal ɗin ka shigar da ita. Ana ibnul mudarrisi. Dash at-talibi maksurun. Kana son ka ce alƙalamin ɗalibin karyayye ne, ɗan gwada mu ji. Alƙalamin ɗalibin karyayye ne. Kar ka ce alƙalamin ɗalibi dan Allah, saboda mudaf ba ɗaukan alif da lam ɗan uwa. Sai ka ce me? Qalamu ɗalibi maksurun, qalamu ɗalibi maksurun, qalamu ɗalibi maksurun. Babu dash maftuhun, babu dash maftuhun. Kana son ka ce wai ƙofar makaranta a buɗe take, ya za ka ce? Na'am, sai ka ce babul madrasati maftuhun. Kun ga mudafun ilayhi shine zai iya ɗaukan alif da lam, amma mudaf baya ɗaukan alif da lam. Sai na ce babul madrasati, al madrasa sai ta ɗau alif da lam saboda mudafun ilayhi ce. Amma ba zan iya cewa albabul madrasati ba, saboda shi ba ita bab a nan mudaf ce, kuma mudaf baya ɗaukan me? Baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini. Babul madrasati maftuhun. Kharaja al mudarrisu min dash al mudiri. Kana son ka ce malamin ya fita daga ɗakin principal ɗin, ya za ka ce? Na'am, sai ka ce kharaja al mudarrisu min ghurfatil mudiri. Asali ghurfatul mudiri ne, ma'ana ghurfa ita ce mudaf, kuma mudaf yana zuwa da damma. Amma a nan ghurfa ta ɗau kasara saboda da zuwan harfu jar na min, sai kuma min ghurfatil mudiri. Asali ghurfatul mudiri ne, amma da zuwan min sai muka mai da shi min ghurfatil mudiri. To, ga wani tamarin ɗin nan, tamarin na shida, aka ce sahihi tarkibati taliya, ma'ana za a baka haɗaka na kalmomi wanda ba daidai yake ba, ana son ka mai da shi daidai. Tarkibi ne na mudaf da mudafun ilayhi za a baka ba daidai ba, ana son a gani ko ka gane karatun nan ko ba ka gane ba. Watakan malam yana bin littafin nan daki daki. Mutum in dai ya bi shi, ya bi tamarin ɗin, za ka ga zai gane abin da ake so ya gane insha Allahu. In dai ya mai da hankali, duk da karatu interest ne. In dai mutum yana da interest ɗin, za mu ga yana zuwa mar da sauƙi. So aka ce alƙalamu ɗalibi, alƙalamu ɗalibi. Wannan me aka yi? An yi kuskure a nan, ina kuskuren yake? Na'am. Ga kuskuren nan, an saka wa mudaf alif da lam. Mudaf baya ɗaukan alif da lam, sai a ce qalamu ɗalibi ba alƙalamu ɗalibi ba, saboda mudaf baya ɗaukan alif da lam, mudafun ilayhi ne kan iya ɗaukan alif da lam. So babun as-sayyarati, ina aka yi kuskure? Na'am, mudaf an sa mata tanwini, ko mudaf baya ɗaukan alif da lam, baya ɗaukan tanwini. Sai ka ce me? Babus sayyarati, ba ka ce babun as-sayyarati ba. Sai na gaba aka ce bintu Hamidun, bintu Hamidun. Ina aka yi kuskure a nan? Mudafun ilai an saka masa dammataini, ko mudafun ilai da kasara ɗaya ke zuwa ko kasara biyu, ma'ana mudafun ilai na zuwa halin kasancewarsa majrur. Sai ka ce mai bintu Hamidin, bintu Hamidin, ba wai bintu Hamidun ba. So a Rasulullahi, ina aka yi kuskure? Na'am, an saka wa mudafun ilai alif da lam, sai ka ce Rasulullahi ba a Rasulullahi ba. Nan aka ce ismul walada, ina kuskuren yake? Na'am, mudafun ilai an samu fata, kuma mudafun ilai yana zuwa halin kasancewarsa majrur ne. When I say don, it's marfu'. When I say dan, it's mansub. When I say din, it's majrur. So mudafun ilai yana zuwa majrurun da kasara ɗaya ko kasara biyu. Ismul waladi ba ismul walada ba. Ibnul mudarrisin. Kwata-kwata ma bai bada ma'ana ba. Ibnul mudarrisin. Kun san me yasa bai bada ma'ana ba? Saboda kalma ta ɗau alif da lam kuma ta ɗau tanwini. Ina hakan yake kasancewa a Larabci? Aka ce mana yuhzafu tanwin inda dukhuli al. Ana shafe tanwini a lokacin da alif da lam suka zo. Nan an tabbatar da alif da lam, an tabbatar da tanwini, to bai zama daidai ba. Sai ka ce ibnul mudarrisi ba mudarrisin ba. Na'am, wannan tamrin na bakwai, abin da ake so mu gane shine nan an ce Muhammadu, nan kuma sai aka ce ya Muhammadu. Ma'ana duk kalmar da ta zo ko sunan da ya zo bayan ya'un nida, wannan ana kiranta da ya'un nida, ba zai ɗau tanwini ba. Za a cire ma tanwini, sai kasance baya ɗauke da tanwini. Muhammadun sai koma ya Muhammadu. Ustazun sai koma mai ya ustazu, saboda zuwan ya'un nida. Yadda mudafun baya ɗaukar tanwini, haka zalika sunan da ya zo bayan ya'un nida shi ma ba zai ɗau tanwini ba. Khalidun sai a ce mai ya Khalidu. Waladun sai kuma mai ya waladu. So sai aka ce mana iqra waktub, ka karanta ka rubuta.
Ma'a dabti awakhir al-kalimat, tare da sanya wasali a ƙarshe-ƙarshen kalmomin nan masu zuwa. So nan abin da nake so mu gane, in muka samu ya'un nida, sunan da ya zo a gabanta za mu cire mata tanwini. In kuma babu ya'un nida, za mu saka mata tanwini mu wuce. So ya Aliyu, ba za mu ce ya Aliyun ba. Ya Abbasu, ba za mu ce ya Abbasun ba. Shaykhun, za mu ce shaykhun, za mu sa mata tanwini saboda ya'un nida ba ta zo ba. Amma nan sai mu ce ya shaykhu, ya rajulu, ya sirun. Amma inda na sa ya sai kuma ya yasiru ko ya Ammaru, ba zan ce ya Ammarun ba. Dukturun, dukturun, kun ga babu ya'un, amma ina kawo ya'un sai kuma ya dukturu, ya kai dakta. To na gaba, tamarin na 8, aka ce iqra'il misal al-atiya, ka karanta waɗannan misalan masu zuwa, thumma kawwin as'ilatan mithlahu, sannan ka samar da tambayoyi a irin misalan da za a baka, mushiran ila suwar taliya, kana mai ishara zuwa ga surorin nan masu zuwa. Surorin za ka kalla sai ka tambaya akan su. Ga misalin da aka baka, wannan littafi ne ko? To kana son ka tambaya wane mallaki littafin, to sai ka ce me? Sai ka ɗauko kitabu, sai ka ɗauko man, sai ka jona su. Kitabu man hadha, littafin wane ne wannan? Kitabu mudaf, man mudafun ilai. Amma mudafun ilai mun ce yana zuwa a halin kasancewarsa majrur. Me yasa man bata kasance majrurun ba? Na'am, saboda ita mabani ce ba mu'rab bace ba. Ai yanzu mun gane mabani da mu'rab ko? In dai kalma ta zo mabani, ma'ana wasalin ta baya taɓa canjawa, an gina ta ne akan wasalin da ya zo a ƙarshe a cikinta. To kun ga man ta gina akan sukun, don haka ba za ta canji ba. So sai dai na ce kitabu man hadha. Amma inda suna na kawo sai na ce kitabu Muhammadin. Kun ga man mudafun ilai ce, Muhammadin, Muhammadin ma mudafun ilai ne. So nan alƙalami ne, kana son ka ce alƙalamin wane ne wannan, sai ka ce me? Qalamu man hadha, qalamu man hadha. Ga mukulli na, ya sunan ma mukulli na? Am sunan shi miftahun. So kana son ka tambaya ka ce mukullin wane ne wannan, me za ka ce? Sai ka ce miftahu man hadha. To ga wani nan, wannan ya ma sunansa? Agogo. Kalma ce da take nuna jinsin maza a Hausa, amma a Larabci kalma ce da take nuna jinsin mata, saboda me? As-sa'atu ta ƙare da wannan ta marbuta ɗin, ta mai zero ɗin nan. To yanzu kana son kai tambaya, kana son ka ce agogon wane ne wannan, sai ka ce me? Sa'atu man hadhihi. Ba ka ce sa'atu man hadha ba, saboda a sa'a nan ta mace ce. So sai a ce sa'atu man hadhihi. Duk da bai mai hadhihi ba, za mu yi hadhihi, ina tunanin a darasi na gaba za mu koyi hadhihi yadda muka koyi hadha. So sai aka ce mana ismun, suna kenan. Sai aka ce ismul waladi Muhammadun, sunan yaron Muhammad, wasmul binti Zainabu, sunan yarinyar ita kuma Zainabu. A nan abin da nake so mu gane shine ana koya mana yadda za mu ke karanta hamzatul wasal. Kun ga wannan hamzatul wasal ce ko? Da aka fara kalma a kanta, da aka fara furuci a kanta, sai ya kasance ta samu me? Ta samu sautin kanta. Sai na ce ismul waladi Muhammad, Muhammadun. So amma a nan sai na ce wasmu. Kun ga sai na shigar da ita kamar ma babu hamzatul wasal. Sai na ce waw fata sin sukun was, sai na shigar da ita. Ana son a koya ma kenan idan hamzatul wasal ta zo sai kasance akwai harafi ko kalma kafin hamzatul wasal, kawai shigarwa za ka yi, ba ruwanka da furuci da ita. Sai ka ce wasmul binti Zainabu. Ismul mudarrisi Hamidun. Ismul mudarrisi Hamidun, sunan malamin Hamid. Masmul mudiri, yaya sunan principal din? Masmul mudiri, yaya sunan principal? Kun ga hamzatul wasal, masmul mudiri. Ibnun shine ɗa. So Ibnu Khalidin fil madrasati, ɗan Khalid yana makaranta. Wa Ibnu Hamidin fil jami'ati, ɗan Hamid kuma yana jami'a, jami'a yake. So a nan abin da nake so mu gane, da muka fara furuci akan hamzatul wasal sai ya zamana ta samu sautin kanta, Ibnu, amma nan sai muka ce wa Ibnu Hamidin. So ibnul mudarris fil fasli, dan malamin yana aji. Ayna ibnul mudiri, ina dan principal din? Ayna Ibnu, inda na rabi sai na ce aina Ibnu, amma ina haɗe sai na ce aina ibnul mudiri. Sai aka ce ikra ma yali, ka karanta abin da zai zo, mura'iyan qawa'id nutqi hamzatul wasl, kana mai kula da ka'idodin furuci da hamzatul wasl. Sai aka ce maka Ibnu Muhammadin fil Iraqi wa Ibnu Hamidin fil Hindi, dan Muhammad a Iraqi yake, dan Hamid kuma a Indiya yake. Ibnu mubtada wa mudaf, Muhammadin mudafun ilai, fil Iraqi jar wa majrur shibul jumla khabar. Sai aka ce wabnu, ba a ce wa Ibnu ba, wabnu, hamzatul wasl an shigar da ita. Kharaja Ibnu tabibi min al baiti, kharaja Ibnu tabibi min al baiti, dan ƙara maimaitawa, kharaja Ibnu tabibi min al bait, ma'ana dan likitan ya fita daga gidan. So a nan wace irin jumla ce da mu? Na'am, muna da jumlatul fi'liya. Kuma a jumlatul fi'liya me muke nema? A wannan matakin na karatun mu muna neman fi'il da fa'il. So kharaja shine fi'il, Ibnu shine me? Shine fa'il din fa. So kuma fa'ilun wa huwa Mudaf, at-tabibi mudafun ilai, min albayti jarrun majrurun. Amma dan Allah kaka ce shibul jumla khabar, saboda me? Saboda jumlatul fi'liya muke fiɗa. A jumlatul fi'liya kuma ba ruwanmu da me? Ba ruwanmu da mubtada da khabar, muna neman fi'il da fa'il ne. A nan gaba kuma har maf'ulun bihi ma za mu ke nemowa, amma ba mai maf'ulun bihi ba, dan haka ba za mu nemo shi ba. Babu ma kharaja ibn tabibi min albayti, babu ma maf'ulun bihi wanda yake kai tsaye a wannan jumlar. So karatu ne na nan gaba na ma littafi na biyu ina tunanin. Dhahaba ibn tajiri ila suqi, dhahaba ibn tajiri ila suqi, dhahaba ibn tajiri ila suqi. Dan attajirin ya tafi kasuwa. Dan attajiri dan kasuwa kenan ko? Dan attajirin ya tafi kasuwa. So wannan wace irin jumla ce? Ita ma jumlatul fi'liya ce. Dhahaba shine fi'il. In muka samu fi'il, labudda sai mun samu fa'il. Dhahaba fi'lun, ibnu fa'ilun. Dhahaba ibnu fi'lun wa fa'ilun. Ibnu shine fa'il wa huwa mudaf, an mallake shi. Attajir shine mallake ibn. Attajiri sai koma mudafun ilai. Ila suqi jarru majrur, amma ban kakace shibul jumla khabar, jumlatul fi'liya muke fiɗa. Ismul muhandisi Faisalun, sunan injiniyan Faisal. Wasmu tabibi Mas'udun, shi kuma likitan sunansa mai Mas'udu. Sunan likitan Mas'udu. Sunan injiniyan Faisalun, likitan kuma sunansa Mas'udu. So ismul muhandisi, kun ga sai hamzatul wasal ta samu sautin kanta, amma nan sai aka ce wasmu, sai aka yi kamar ma babu wannan hamzatul wasal, sai aka shiga aka ce wasmu tabibi Mas'udun. Ismul muhandisi Faisalun, ismu mubtada wa mudaf, al muhandisi mudaf ila Faisalun, khabar, wani irin khabar ne? Khabarun mufrad. Masmu rajuli, kun ga ban ce ma ismu rajuli ba, amma in ka rabe zaka iya faɗa, zaka iya cewa ma ismu rajuli in ka rabe, amma in ka haɗe sai ka ce masmu rajuli. In ka rabe sai hamzatul wasal ta samu sautin kanta, in ka haɗe sai hamzatul wasal ya kasance ba ta da sautin kanta saboda ka haɗe ta da kalma wadda ta zo kafin ta. So sai kasance masmu rajuli. Sai jumlar mu ta ƙarshe aka ce ibnu man anta, kai ɗan wane ne? Sai ce me? Ana ibnul waziri, ni ɗan wa? Ni ɗan minista ne. Alwazir shine minista. Ana sai kasance me? Ana damiri ne, wani irin damiri? Munfasil, kuma na mutakallim, mai magana kenan. Ana da nahnu dama'ir ne, damirai ne na mi? Na mutakallim, mai magana. So ana damirun munfasil mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada. Ibnu zai kasance khabar wa mudaf, alwaziri mudaf ilai. Mahallin shahid, ibnu, kun ga da aka haɗe ta da ana sai ya kasance an shiga, sai aka ce ana ibnul waziri, amma aka rabe sai a ce ana ibnul waziri, amma in na haɗe sai na ce ana ibnul waziri. So ga kalimatul jadidatu, sababbin kalmomi da muka koya a wannan darasin. Aka ce ar-rasulu shine wa? Manzo. Al-ka'batu ita ce me? Ka'aba, ɗakin Allah. Na'am, ga al-ismu nan da kuma al-ibnu. Al-ismu da kuma al-ibnu, in ka haɗe ka ce al-ismu da al-ibnu, al-ismu na nufin suna, al-ibnu na nufin ɗa. So akwai ɗan bayani da nake so na mana a nan. Kun ga al-ibnu asali ga yadda ake rubuta shi, alif da lam ce, sai kuma aka samu hamzatul wasal, alif da lam da hamzatul wasal, mun gane ai, sai kuma al-ibnu. Amma an ka haɗe sai ya koma mai alibnu. Kun ga wannan lam ɗin asali ba lam alif bace ba, wannan kun ga alif ce, wannan hamzatul wasal ɗin alif ce ko? So sai aka haɗe ta da lam ɗin nan sai ta koma lam alif. Yanzu a misali in na yi haka sai na rabe, kun ga sai koma al-ibnu. Amma in na haɗe me zai faru ƴan uwa? Sai koma alibnu. Kun ga al-ibnu na rabe, in na haɗe kuma sai koma mai alibnu, alibnu. Kun ga dama mun ce hamzatul wasal in dai wani abu ya biyo bayan ta ba za a yi furuci da ita ba. Asali al-ibnu ne, amma yanzu da na haɗe sai koma alibnu, kamar ma babu kawai lam kasara ba sukun lib. Kun ga sai na manta da wannan hamzatul wasal ɗin. Dama hamzatul wasal ana tabbatar da ita ne a rubutu, amma ana shafe ta a furuci. So kun ga alibnu in na haɗe, in na rabe al-ibnu. To shi ma ismun asali kun ga yadda yake al-ismu ne, al-ismu ne, al-ismu. Wannan lam ɗin ba lam alif bace ba, ga alif hamzatul wasal ɗin nan sai aka haɗe su sai koma alismu. Asali al-ismu ne, amma sai koma mai alismu. Yanzu kun ga in na rabe sai koma mai alismu, al-ismu. Amma in na rabe sai koma al-ismu, in na haɗe kuma sai koma mai alismu. Ina fatan mun gane wannan. Kun ga al-ibnu, alibnu, al-ismu, alismu. Wannan kenan. Wannan imla'i ne, rubutu ne da in zaka rubuta lam da kuma hamzatul wasl sai ta koma lam ɗin, sai koma mai lam alif. So wannan kenan. So al'ammu, wane ne al'ammu ma? Na'am, shine paternal uncle, ɗan uwan mahaifi ko yayansa ko ƙaninsa. Alkhalu fa, alkhalu ɗan uwan mahaifiya.
Khalu ɗan uwan mahaifiya, ammu ɗan uwan mahaifi. Alkhalu shine ɗan uwan mahaifiya ko yayanta ko ƙaninta, shine maternal uncle. Alhaqibatu ita ce mai jaka. As-sayyaratu fa? Na'am, as-sayyaratu ita ce mota. As-sayyaratu mota. Ash-shari'u fa titi. Mughlaqun shine abin da yake a kulle, tahta wanda yake a ƙasa. Kuma menene tata? Tata zarf ne, zarf ne. Hunaka over there, a can, shi ma zarf ne. So shine aka ce mana sayyaratul mudarrisi mudaf ne, tarkibi ne na mudaf da mudafun ilai. Sayyaratu mudaf, al mudarrisi mudafun ilai, ma'ana ai malamin ne ya mallaki motar, to mudaf shine yake fara zuwa, sai kuma mudafun ilai biyo bayansa. Shi mudaf menene wasalinsa? Wasalinsa na zuwa a halin kasancewarsa marfu'un, amma kuma zai iya ciccanjawa gwargwadon buƙata. So insha Allah za mu saka aya a nan, sai a zama na gaba sai mu ci gaba. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.